Domin yana da harƙul adati, ketawa al'ada. An san matacce in ya mutu ya mutu. To amma Mahadi, Dajjal sai ya zo ya tadda shi yana keta al'ada. An san cewa gashi nan dai yana cewa je ka yi arziki ka yi, kai tsiyace kai ka tsiyace. Saboda ka fitinanne ne, duk wanda ya bi shi ya halaka.
Allahu Akbar.
Masu gani ne ba kowa ke tsira ba, amma kan mu ƙara magana akai ne za mu cin mata. In Dajjal yana cikin nashi aiki, to sai Annabi Isa ya bayyana alaihi salatu wassalamu. Isa Abdullahi, Isa ɗan Maryamu, Isa annabi Allah, Isa ruhullahi alaihi salamullahi. Zai dawo duniya, zai dawo bisa ga shari'a Annabi Muhammadu, bisa ga addinin Annabi Muhammadu, bisa ga koyarwa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Zuwa Annabi Isa babban al'amari ne. Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya yi bayani akai ne, bayani mai gamsarwa. Bihamdillahi, idan akwai lokaci za mu cimma chapter da Shehu Usman ya yi don dawowar Annabi Isa. Annabi Isa bai gama wucewa ba da kwanuka da yawa, sai Yajuju da Majuju su bayyana. Yajuju da Majuju ana jin sunansu, ko wanda bai yi imani da su ba, akwai su cikin Alkur'ani, Ubangiji Allah ya faɗe su. Ya ce mufsiduna fil ardi, amma ga Allah ramma. A ta nisa to ba komai. Ubangiji ya ce su Yajuju da Majuju da mufsiduna fil ardi, masu ɓanna ne bisa bayan ƙasa. Kuma Yajuju da Majuju mutane ne, amma fitinannun gaske, kuma suna wani ɓangare na duniya. To kuma suna da ƙasar da suke rayawa bisa ga magana uku. Akwai masu cewa ɓangaren da suke ciki ne har yau bincike bai kai gare shi ba, don haka nan ba mu samu ne a cikin map ta duniya. Akwai ɓangaren kuma har yau da ba a gano ba, gaskiya ne, ba can ba, ko nan Najeriya muna da ɓangaren da ba a cikin map. Akwai malaman da ke cewa a'a, mutane ne, amma yau da gobe sun bi samu sauran mutane ga koma mutane wayayyu. Zance na uku ke, na biyu kenan. Zance na uku cewa a'a, in lokaci ya yi sai sannan Allah zai hikkar da su da cikin duwatsun da suke ciki ɓoye. Zance uku kenan. Sai zancen banza shi an na huɗu masu cewa ba tabbatacciyar magana ce ba. Uslubi ne na Alkur'ani, wal iyazu billahi, irin su wani doktan banza, Dokta Kayali. To Dokta Kayali wannan ra'ayi nashi irin na 'yan banzan zamanin gani masu jayayya da tabbata addinin Allah. Yajuju da Majuju akwai inda wato sarki wanda ya yakance su da sauran duniya, Zulƙarnaini. Suratul Kahfi tana ƙunshe da bayanin Yajuju da Majuju zai yawa. Kuma wannan littafi da nace na Malam Muhammadu na Birnin Gwari, Birnin Gwari an kai shi babban mallami ne, ya shekara wajen 80. Yana cikin almajiran Shehu Usman Dan Fodio, ya littafin Makandamiya, ciki yana cewa Yajuju da Majuju suna tahe, ‘yan ƙanana da manyan kunnuwa, in sun nuhaci gari sai a ciri. Ai kowa ji ga ƙasidar. To ina ne wannan gandan yake wanda ya yi ya kare su ga sauran duniya? Ba maganganu masu yawa ne ba, amma dai an yi bincike an gano. Har wani ba Masare mai bincike ya zo ga wannan katangar, ya aza tsani, ya hau, ya yi wanki, ya shanya kaya ne nan don tabbatarwa. Da Abdullahi da muka cimma wannan sura ga karatu, Suratul Kahfi, bincike ya bincike, Mun sami hujjoji iri-iri, wasu sai an yi browsing, wasu sun aika wata ƙasashe, wasu kuma ga sauran littafai cewa lalle saddu ɗin nan yana nan, yana nan da wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Sannan can abin da a ɓoye kuma wasu duwatsu ne, wasu halitta a ciki, dabbobi ne, giwaye ne, kifaye ne, macizai ne, ba wanda ya sani. Ƙila su Yajuju da Majuju miliyoyin suna cikin wurin. In lokacin bayyana so yayi za su bayyana. Ta amma Shehu Usman Dan Fodio, yadda Allah tabbata gare shi, yadda Allah ta tabbata ga masu ƙoƙarin biyar sawunai, to ya yi wannan bayani a cikin wannan littafi nashi, Tambihul Umma ala Qurbi Hujumi Sa'a. Ba wanda sai magana ta takwas mai nauyi mara daɗi, in an gane ta alƙiyama ƙila ba ta kaiwa madici. Ɗaukewar Alƙur'ani ya zama duk bisa bayan ƙasa ba mahaddatan Alƙur'ani, duk bisa bayan ƙasa babu takarda guda wadda adda Alƙur'ani. Ana cimma wannan ranar. Abdullahi ɗan Mas'udu ya ce wannan rana in ta zaka za a wayi gari ba Alƙur'ani tare da kowa. Ko mahardata ne sai su wayi gari ko tunani ne Allah bai sa su yi. To sai abu na ƙarshe, fitowar rana daga yamma zuwa gabas. Fitowar rana daga yamma zuwa gabas, idan aka ji shi an san har al'ada ne, wato al'ada ce ta Allah yake ketawa. Allah na gudanar da mafi yawan abubuwa bisa ga watira ta al'ada, amma ana can Masar da zai saba ma wannan al'adar. Ran da rana za ta hito ta zo wurin haɗuwa ba a mata izini ba sai ta dawo. To haɗuwar ranar ai haɗuwa ta kai har gobe har jibi har waga da muke ciki haɗuwa ta kai. Tana cin ita ma'ana haɗuwarta tana cimma wani gwargwado wanda in ta zo sai ta nemi izini ga Allah, ta yi bismillah, an aiko mala'ika ya bata, ya ce you may start from the beginning, ki yanzu ki ci gaba da dawowa. Kowane bayan 24 hours duk sai ta nemi izini an bata. Don wannan ya cewa to ina ne za ta yi a ta yi, ai gashi bincike abin da ya nuna mana. Bincike gaskiya ne, yana nuna abubuwa zai yawa, amma akwai abubuwan da bai ganowa. Bincike ba ƙarya ba ne, gaskiya ne, amma akwai dubban abubuwan da bai ganowa. Kullum ana ci gaba da bincike, ana samun wasu experience, ana samun wasu hibratu da abubuwa ke hitowa waɗanda ya zan sun saba ma binciken da wuri. Wuce nan akwai abubuwan Alƙur'ani, haƙa'iƙu na Alƙur'ani, da sai yanzu bayan an shekarar 1000 da saukar da Alƙur'ani har da ɗaruruwa, Turawa waɗanda a cikakkin philosophers su zo su yi bincike su gano wani abu, su hito ma duniya da shi, ana mamaki, ana taɓi, ana rawawa da ya binciko kaza. Ko da aka zuwa cikin Alƙur'ani sai a sami wannan abu akwai ko cikin hadisi. Ba su da iyaka, wannan ba shi addarasin mu ba. To a hitowar bayan ɗauke Alƙur'ani da ɓullowar rana daga yamma, sai na ƙarshe dabba, hitowar daba na ƙatu Salihu na tahi, in ji mai makandamiya. Wato taguwar Annabi Salihu ce tana tahe. To na ɗin nan za ta bayyana, idan ta bayyana abin mamaki ce, keta al'ada ce, taguwa ce ba kawar taguwa ba. Domin idan cikinta da bayanta sun yi kama da taguwa, to ƙahahunta ba irin na taguwa ne ba, idanunta ba irin na taguwa ne ba, kunnuwanta irin na giwa ne. Haka dai duk halittar da aga kowace dabba ta bisa bayan ƙasa an ‘yan mata wani sashi daga cikinta. To wannan ita ce ta ƙarshe. To ko ita ta gudana, ita alƙiyama ba za ta zo ba illa bagatatan, sai a raɓe. Babu wanda ka cewa gasar da za ta zo wannan, wala yujalliha illa huwa, babu wanda ke bayyanar da shekara Da wata da rana da awa da daƙiƙa daƙiƙa wadda alƙiyama za ta bayyana, wannan sai Allah ya ƙarin kowa. Muna fata a lura da wannan. Duk alamomin nan in sun tabbatu, to kuma sai a jira ikon Allah, sai ya zo sannan za ta bayyana. To mun yi bayanin alamomin tashin alƙiyama waɗanda alkubara. Yanzu za mu zo mu shiga cikin waɗanda ake ce ma alamomi a sugura.
Na'am. Na'am.
Ina ɗan jiran waɗanda a can wasu na labari yana kawowa gare, ina ɗan jiran su ƙare. Kun san tsohon tica da yake har in an zo wurin teaching practice.
Allahu
Wasu na jarraba ta su gani shin zan za su disturb ina ko ba to bara ku yi ba. To alamomin tashin alkiyama waɗanda a ƙanana ga su za mu shiga yanzu. Daga hadisin Huzaifatu ibn al-Yamani. Huzaifatu ibn al-Yamani radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzan Allah ne, makusanci ga manzan Allah, wanda ya ci jarabawa ga wanda manzan Allah ya aza wadda ta gagaji kowa. Randa sashen Bani Gadafana suka ɗan yaƙi na duk duniya ga Zotul Ahzabi, cewa su zo su ida manzan Allah alaihi salatu wasalam tun da an abin nan an ci ƙarhi ne wurin yaƙin Uhudu. Sun ka haɗu wuri guda, manzo Allah cewa zai zuwa ya gano muna halin da suke ciki. Kowa ya kasa. Manzo Allah ya ƙara cewa zai zuwa ya gano muna halin da suke ciki. Ya gagari kowa. Manzo Allah cewa zan samu ya zo ya gano muna irin halin da makiya suke ciki. Na lamunce mai zai sami kaza da kaza ga Allah. Ko zai fata ce ni ina zuwa. Ya kozo ya samo babban albishiri ya dawo da shi. To ba shi ne maudu'in mu ba. Muna son mu san wa a Huzaifa ne. Sannan Huzaifa shi ne manzon Allah ya gana da shi ya ce mashi zan faɗa maka waɗanda amina hukai cikin jama'ar ga tsakanin mutanen da na musulunta Yahudawa da mutanen Madina akwai 'yan minahikai ba wani yawa gare su ba. To zan faɗa maka su, amma ka faɗa ma kowa. Maza Allah faɗa ma Huzaifa cewa wani can da ka gani minahuki ne, wancan minahuki ne, wancan minahuki ne. Ya riƙe, amma maza Allah bai faɗa ba kowa ba. To shi Huzaifa ɗin nan har yau shi ne wata rana ya ce manzo Allah alaihi salatu wassalamu ya faɗa mana kowane irin alheri. Manzo Allah ya faɗa mana alheri kowane irin ɓangare. Amma sai ni zo da tambaci ya Rasulullahi, ka mana bayanin duk abin da alheri, amma ba ka yi mana bayanin kishiya ta ba, ba ka yi mana bayanin akasi ne ba. Ni ina son ka faɗa mana akasin nan domin mu nisance shi. Da ni da duk inda wannan hadisi na kai manzo Allah ya ce to gashi. To su ne za mu ji abubuwan nan da manzo Allah ya gana da Abu da Huzaifa ibn Yaman ya bashi labari. Yace zan faɗa ma alamomin tashin alkiyama ga sunan 72. Na farko, idza ra'aytumun nasa amatu salata, alkiyama ta yi kusa. In kuka ga mutane sun mai da sallah banza, ba su iqamatu salati, ba su tsaye da sallah, to kiyama ta yi kusa. Na biyu, wa adaa'ul amanata, suka tozartar da amana ta Allah ko amana wa kajunansu. In ka ga wannan, kiyama ta yi kusa. Wa aka riba, suka dawo suna cin abin da haramtacce na riba, shi ma kazalika. Na ɗan saurari a gaba labari.
Akramakallah.
Wastahallul kaziba, in ka ga mutane sun halattar da ƙarya, to ka sani ban manya manya alamomin alƙiyama ne. Har a waye gari gaskiya ma ta zama nadiri. Sai a zo cikin gari a ce garin nan akwai wani na nan, duk maganar da ka ji ya faɗi ba ta tashi. A cikin gari sai ka sami bai da yawa. A cikin mallamai sai a ce in dai mallam wane ne, duk maganar da ya faɗi haka take. To sai ka yi wannan abu ya karamta. Ma'ana wal iyadu billahi, kusan kowa ya ɗauki ƙarya ba wani abu mai nauyi ba. Alhali ko babban alheri ga mutum ya zama mai gaskiya inda Allahi, yawan faɗin gaskiya ce har ya sa Allah ya sa mala'iku sun rubuta ku rubuta wane mai gaskiya ne. Abin da ba a so mutum ya zama maƙaryaci a wajen Allah, ya zan yare da ƙarya ta yin tekai ta yin tekai, har Allah madaukin sarki ya ce ku ɗauki wancan maƙaryaci, kamar da cikin hadisi. Wasta haffofin dima'i, idan aka mutane bisa bayan ƙasa sun mayar da jinin ɗan adam banza, jinin ɗan adam ya koma banza, fasarar dima'un nasu muhdaratan tajari, jinin mutane suka waye gari banza ne ana zubar da su, to tabbata alƙiyama ta kusa. Washtagalu bil bina'i, idan mutane suka wayi gari da son tsawon rai, kowa ƙoƙarin ya kai ya tara dukiyar da bai canyewa har ɗiyan ɗiya ne, kowa ƙoƙari ya kai ya abin da aka ce ma ginin da ake ce ma madi kature, duk wanda bai shi, duk wanda bai shi fakiri ne. To don wannan babban alama ce tashin alkiyama, domin cewa sai kawo da kake so shi ka sa afka ma haram, shi ka sa abin da ake ce ma yaki halal yaki haram. In ka ga wannan ta yawa ga mutum, to ya ɗauki cewa yana ɗauko maka ne abin da ya ƙarhi ne. To kowace sai ya gina irin abin da ya kaso da makamantansu, to wannan ba ya ga nisa ga halaka. Atabni bina alhalidina wa inna ma maqamaka fiha law aqalta qalilu. Shehu Abdulkadir Jilani yadda Allah ta bata gare shi yana cewa yanzu kai wannan ba Allah kana gini irin ginin masu dawwama. Wa inna ma baqa'uka, sannan dai zaman ka fiha cikin wannan ginin da ka kai qalilu dan kaɗan nan ne law aqalta inda kai hankali. Wa ba'ud dina bid dunya, in ka ga mutane sun sayar da addinin su don su samu duniya. Wato quddiyatul arhamu, an yanke zumunci. Kankanin dalili sai ka iske dan uwa bai gaisa da dan uwa ne, in ka tambaye sai ce ai ya man kaza da ni da shi har abada. To zumunta babu abin da ka yanke ta tun da Allah ya kulla ta, ko wacce zai yanke ta ya saba ma Allah kuma ya nisa ga rahama Allah. Wa yakunul hilmu du'afat, hankuri tsoro ne. Shehu Usman ya ce wai an maida mai hankuri matsoraci, wai abin da ake so mai mai da magana. To mai mai da magana shi an rago. Abin da ake so kai koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalamu, wanda a wani abu ya shiga tsakanin da iyali ne, ya zo musu bayanin Allah ya sanar da shi, amma sai ya faɗi ɗan kaɗan ya bar sauran. Suka ce wa ya faɗa maka wannan? Ce Allah ne faɗa mani. To kai ka yi koyi da shi, kowa za ka mayar da magana gare shi, kowa za ka wa baƙan magana, kowa za ka faɗa da shi. In kana da niyyar yi mai kalma 10, mai sheta guda. In ko kana da niyyar yi mai kalma guda, in ba dole ba da Allah hankuli kai koyi da manzon Allah. Wannan shine inda muke sa a yi musabaka, a yi musabaka wajen koyi da manzon Allah ga hankuli. A nisanci hushin zuciya. Hushin zuciya ya baro 'yan kasuwa, ya baro 'yan siyasa, ya baro manoma, ya dawo gare mu mu 'yan da'awa. Wani ya ce kaza, sai ka sami wancan cikin Facebook, shi ko yana taimiyar raddi babu iyaka, kafin jibi na wancan ya bullo, wancan da Abuja, wancan da Kano, wancan da Sokoto, wancan da Kabi, wancan da duk 'yan da'awa sun koma, duk 'yan da'awa sun koma 'yan baka. In kana bibiyar su sai ka lalace, baka ma samun sallar su cikin jam'i. Don kowa faɗi magana ko ce Allah shi a guda, wani sai ya ƙaryata shi. To wannan abu ya baro duk waɗanda awamu ya dawo gare mu. Allah ba mu ganewa da hankuri.
Amin malam.
Ba kowane abu ya isa a yi hankuri a yi magana ta ba, sannan ba kowane abu ya isa ka ce sai ka kai matuƙa ga maganar ba. In ka bari don Allah, za ka ga sakamakon da Allah kai maka. Ka ce na ji abin da wane ya ce mani, na ji abin da wane ya mani, Allah kana kallo na bari saboda kai, kuma ba zan ƙara faɗa ma kowatar da magana ba har abada, ko an tashe ta cikin mutane ba zan mara mata ba. Ka yi haka nan ga kowace matsalar ta taso wadda ake jiran ka yi magana, to ka yi koyi da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, a nan ka zama cikakken mumini. To manzo Allah ya ba da wannan labari, wato Huzaifa ibn Yamani ya rawaito muna har inda aka cimma na gaba cewa mai hankuri duk an doke shi matsoraci, to ba haka shike ba. Wal hariru libasan, mutane sun mai da alhariri shi a tawayensu. Abinda alhariri zare ne mai tsada ƙwaran garke, sai an kashi kuɗi da yawa a same shi. Amma a yau sai ka iske duk abin da muka yi ƙoƙarin dai a ɗauka, wato abin da an mai tsadar gaske. Allah ya gafarta wa sarkin musulmi, an yi ta wata rana za a sallah, sai wani malami ya ce mashi, ran kai daɗe, irin wagga riga bai kamata ka tsaya gaban Allah da ita ba. Ya ce na gode mashi ba, ya koma gida canza riga. Ai yana da kyau ko ba mu iya koyi da manzon Allah mai da sarkin musulmi. To tuha na alhariri shine tsadaddan da talaka duk bai iya sayi. Abin duk da talaka bai iya sayi, a yi shi don nuna isa, to wannan saɓanin abin da dace ne, ko ba da alharirin ba ne. Manzo Allah alaihi salatu wasalam an bashi wata riga, saboda tsin kyawunta sai ya bashe ta ga wanda zai saishe ta. Manzo Allah ya mashi magana wata ce irin wannan duk wanda ya ba da gaskiya da Allah bai kamata ya shi ba. Ka yi abin da mafi yawan 'yan uwa za su iya kaiwa su yi shi. Gidanka kai nesa ga 'yan uwa, abincinka haka, wurin kwananka haka, ga sauran al'amuranka. Muna fata a lura. To kada mutum ya mai da kai nai bawan riga, bawan wurin kwana, bawan abinci. Ya dai ƙoƙarin dawowa gwargwadon matsakaicin halin da bai wuce 'yan uwa abin da zai jefa cikin ruɗuwa ba da 'yan sace-sace. Wazharar jauru, zalunci ya bayyana, zalunci ya bayyana, wato ko ina ƙoƙarin aka yi a gwada ƙarfi, Allah ya kare. Wa kasaratar ɗalaƙi, da yawan sakin mata, mutum ya mai da wato aure kamar sanya hula takalma saboda wadata, to wannan haramun ne, mutum ya nisance shi, saboda mi yakan kai ga zina madawwamiya. Mutum ya ta sakin mace har inda jarrabarta za ta kama shi bai iya zama sai da ita, kuma a zo ya dawo da ita a ci gaba da yin zina har abada, wal iyazu billahi. Wa mautul fir'ati, da mutuwa bagatatan, raɓe zai yawa, irin mutuwar mota, irin mutuwar kwalara, irin mutuwar corona, irin to ga ta nan ma mutum ya shiga kwana a tashe shi zuwa sallah a samu babu shi. To wannan duk za su yawa, babbar alama ce ta tashi alƙiyama. Wa yu'tamal ha'inu, a ɗauko wanda a ha'intacce mayaudari, ya ci kuɗaɗe, ya ci kuɗaɗe, ya ci kuɗaɗe na waɗancan hanya, na waɗancan hanya, na waɗancan hanya, sai ɗaya ka ji shiga wani babban makami an bashi amana al'umma, wal iyazu billahi. To wannan alama ce tashi alƙiyama. A gaskata maƙaryaci, mai gaskiya a ce ku ƙyale shi. Yawan ƙazafi da rashin wadatattun ruwa masu albarka. Ruwa su ɗauke sai hori mai halakanwa har dai ga wasu ƙasashe. Ubangiji Allah ya tsare ƙasashenmu ga irin wannan mummunan hari. Walwaladu ƙaizan, ɗa ya zama walwaladu gaizan, ɗa ya zama baƙin ciki ga mai shi, ɗiya su zama baƙin ciki ga mai su. In ba ka da su kai ta roƙo Allah, in ka samu su hana ka zama lahiya. Akwai inda manzo Allah ce alamar tashin alƙiyama an tale da al'amatu rabbata, ku yanga ta haihi ubangidanta ko ta haihi uwar gijiyarta. Malamai suka ce duk yan zamani su a uwa gidanmu, Ban mu wahalar da uwayenmu ba, uwayenmu sun samu noma da kai taki. Amma mu ko na sun sa biyan ko kuɗin biyan makaranta, ko biyan kuɗin makaranta sa ka ci bashin da baka iya biya. Sannan ya riga ya zanne bai iya ɗaukan, bai iya ƙulla maka komi. Yan abokai ne sun zaka ya bi su. In taƙama karatu kai bai tsaya saurari. Illa yan guda guda waɗanda Allah ya shirya, wa qalilun ma wani kwamishina ke cewa Allah ya sa mu cikin su. Ana son ƴan uwaye suka bar duniya a tsananta da musu addu'a he da kima, saboda kaɗan ne wanda ya cika haƙƙinsu, ba kowa ya cika haƙƙin uwaye ba. Haƙƙin Allah da haƙƙin uwaye ba kowa ya cika shi ba. In ba don shi a usulubin magana ba, abin da ya kamata a ce ba kowa ya cika shi ba. To wani alamomi ne na tashin alƙiyama. Wal qurra'u fasaqa, malamai su zama fasikai. Abinda a fasici shine wanda kayan wani abu ɗaya daga cikin kaba'irori. Kaba'irori an san su wajen 70 ne. Zina kaba'ira ce, abin da ya kusa ga ita kallon haram kaba'ira ne, fasici ce. Shan giya kaba'ira ne, abin da ya kusa gare shi kafirci ne, abin da fasici ne. Ƙarya abin da fasici ne, wanda ya kusa gare ta ya yi fasici. Caca fasici ne, wanda ya kusa gare ta. Manzo Allah ya ce innal aynaini latazniyani, ai idanu na zina. To wanda ya zama bai tsare idanu ba, ba ya guna a cikin cikin mazinata. To manzo Allah ya ce idan wato alkiyama ta yi zaka, masu kaffa kaffa akan wannan babi za su karamta, za su karamta. Wani zai ce to a'a za ka tsere ma wannan wargi annan ban. Ina tuna an tambayi wani mallami wai a za mu kare idanunmu ga kallon haram? Ya ce a kake kare kanka in ka ga za ka karo da mota, zabura ka kai. To shi ma da ka ga da ka afka ma haram sai ka ta Allah hada sai ka zabura. In giba ce za ka yi da wani, an ɗauko maganar ɗan kawo da kanka sai a gano ba ka so sai a bari. Amma in kana wato sakin ranka ba ka sa mata lizzami, ko wani abu afka mashi kake ba kawa kanka linzami, to ba ka ba rahama Allah. Allah bai yi mu ba don mu bi son rai, domin son rai duk wanda ka gani cikin wuta son rai kai shi. Huffatul jannatu bil makarihi, aljanna an cika ta da abin da ba a so. Wanda ke rungumar rayuwar da bai so a duniya shi a dan aljanna. Wa huffatun naru bi shahawati, an cika wuta da abin da rai kaso. Mafi yawan da abin da kana sha, irin su kallon nan, irin su yi da wani, irin su zagi, irin su ci haram, duk waɗannan abubuwan su ne ke kai mutane wuta. Wa hal yakubbun nasu fin nari illa hasaidu alsinati. Manzo Allah ce akwai abin da an mafi yawan kai jama'a wuta face girbi girben halussan su. In ka diba shi ne ko yawa da an zanna duk magana an ka ɗauko mutum sai ya ta'aliki cikin ta, sai ya yi comment akan ta, kuma comment ɗin ga wanda bai da tabbas. Allah kare. Wa huliyatul masahifu, daga cikin alamomin alkiyama, wani malami Ibn Arabi al-Hatimi, yadda Allah ta fata gare shi, a cikin littafi ne mujalladi na 10 wani abu, ya kasa alamomin tashin alkiyama kashi-kashi. Ya ce akwai kashin da ya zama abubuwa ne da ake son a bari, akwai abubuwan da ya zama son halatta, akwai abubuwan da ya zama ci gaba ne ga addini ba laihi ba ne. Wasu abubuwa ci gaba ne ga addini ba laihi ba ne. To wannan na daga ciki girmamawa da ƙawatawa ga Alƙur'ani, tun daga in za a rubuta shi a samu tawada mai baƙi cikakke da ja wanda ya kamata a sa wurin ja, da wanda a ɗorowa ɗorowa inda ya kamata a sa shi, da wanda a algashi inda ya kamata a sa, da inda za a Bukhari a samo ala da kai dai ingantacciya, inda za a yi kuri a dai ƙawata shahin Alƙur'ani da ka buɗa zai baka shawa. To bid'a ne, Don zamanin manzo Allah alaihi salatu wasalam babu Qur'ani rubutacce, amma bid'a ce ta ci gaba addini. Muna fata an lura. Alamar tashi alkiyama ce amma ta ci gaba addini. Da yawan masallatai su ma kazalika, wato alamar tashi alkiyama ce amma ta ci gaban addini. Da gina makarantu sun yawa, alamar tashi alkiyama ne amma na ci gaban addini. Da masallaci kullum a gina a wuce na bara, alamar tashi alkiyama ne amma na ci gaban addini, wanda ya fara shi babban sahabin manzon Allah, halifa manzon Allah na uku, Sayyidi Usman bin Affan, yarda Allah tabbata gare shi.
Amin malam.
Mayaka sun tai cikin duniya sun gano ma'abidu, wuraren bauta na Kiristoci da masu addinin Buda da Zorista da sauransu. Suka dawo suka ba shawarar mun gano wasu wanda suke girmama abin da suke bauta ma kuma na ƙarya ne. Sannan hajji ya bunƙasa, da Afirka a zo hajji, Australia a zo hajji, Asia a zo hajji, to mutane sun yawa. Wuraren bautar lalatattu da sun kabaro mai yiwa ne sun yi kwarjini fiye da wanda sun ka iski. Shi yasa Usman bin Affan, yadda Allah ta fita gare shi, ya ɗauwarar da masallacin Madina, ya yi shi ingantacce, ya girmama shi, ya mai manarori, ya mashi kowane abu, ya zan duk duniyar da ka taho ba ka rena masallacin manzon Allah. To na alamar tashi alkiyama ce amma ta ci gaban addini. To wannan na tsokalo shi ne don kada mu ɗauki kullum cewa alamomin tashi alkiyama duka kowace wato wadda ba a so ce, a al'amarin ba haka yake ba. Alamomin tashi alkiyama malamai sun yi aiki akan su, sun rubutu akan su, babu abin da ba su faɗa ba. Yau mun cimma inda aiki da wasu alamomi na tashi alkiyama shi a cigaban addini ana so ne. Wasu wutar masajidu da daga muryoyin masallatai irin sala speaker, wannan duk alamar tashi alkiyama ce amma ta ƙwarai. Wa ɗuwalatul manaru, manara a tsawaita ta duk inda kake kana tsinka masallaci. Babban tawa ɗin nan da aka yi musamman irin Makka, inda zan duk inda kake zaka tsinka wannan agogo, ko irin Madina inda zaka tsinka wannan manara. Duk inda kaje kana ko bacewa ka yi kana hangenta. To wannan duk alamomin tashi alkiyama ne amma na ci gaban addini. To sai mu dawo ga waɗanda ba su da kyau. Yawan shan giya da abubuwan da ake riskawa gare ta, ƙwayoyi masu samaye, wasu abubuwan da ake yi iri-iri ga su nan ba su da iyaka. Allah kare mu. Wa uddadatul hududu, aka ba tsaye da haddi ga wanda ya yi zina ko liwaɗi ko kashin kai ko taɓa gaba ko dukiya ko ƙazafi, duk an bai musu abin nan haddi. To rashin yi musu haddin nan alama ne na tashin alƙiyama. Wa waladatul amatu, ku yanga ta haihi rabbata ubangidanta. To malamai suna kiyasi jali akan wannan, ce ai ba wai ku yanga ɗaya ba, ma'ana duk wani wanda ya zan idan aka bi gajeren tarihi ba kowa ba ne ba komi ba ne, cikin ƙanƙanin lokaci sai ya zama shi akan kowa kuma. Ta wannan duk alama ce ta tashi alƙiyama. To manzo Allah faɗa za ka ga waɗanda a da ko takalma ba su iya mallaka, kesu wanda ya sassa da ana takalmi da kesu shi suka sawa suna tafiya da makamantansu, sun dawo suke kafaɗa da kafaɗa ga waɗanda sarakunan na haƙiƙa na gado na cancanta. Wa sharakatal mar'atu zawjaha fi tijarati, alƙiyama ta yi kusa, ya zan da mata da maza duk 'yan kasuwa ne, musamman inda za ka zo kudancinmu ko cikin yawon duniya da kayan mamakin yadda mata ma sun yi zama 'yan kasuwa. To wannan yana cikin abin da aka ce akwai inda yake halatta, akwai inda yake haramta, akwai inda yake karahiya, akwai inda yake wajibi. Domin su a shiraɗin sa'ati an kasa su har gida biyar.
Akwai wanda haramun ne, akwai wanda ya ridda ne, akwai wanda ya zama mubahi ne, akwai wanda ya zama wato ƙila ma dole ke sa a kai gare shi, sai a ce ya kai sunna ko ya kai wajibi. Allah ta'ala alam. Wata shabbahar rijali bin nisa'i, maza su yi kama da mata, mata su yi kama da maza. Za mu cimma wannan. Yawan rantsuwa ba bisa ga gaskiya ba, da kai shaida ba tare da an biɗi mutum ba. A zo a ta neman duniya, a ta neman duniya, amma da wani aikin da ba awa kowa shi sai Allah. Sallah ba a ta sai don Allah, amma mutum ya zo yana yin ta don wani abu. Ƙira'a ba a karatun ƙur'ani sai don Allah, amma mutum ya zo yana yi ne don samun wani abu. To ai kabbara. Wanga wa'azi wa ya ci, mu ya ci, mu ya ci, mu a ciki dumu dumu.
Allahu
To Allah ya mana gafara ya ba mu tuba.
Amin malam.
A yi aikin Allah amma san aka yi a sami abin duniya da shi. Mutum da doguwar takarda ƙila ma ya wuce kowace irin kalma, ya wuce ɗan firamare, ya wuce ɗan sakandare, ya wuce ɗan, ya kai duk abin da ake kaiwa, amma takardar shaidar addini ce ingantacce, in kai ne ka kwana da shi ka da sallah to wal iyazu billahi. Amma ba duka ba, akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Wa inna min salihuna wa inna dun zalika. Cikin ma akwai na ƙwarai, akwai waɗanda ba su kai na ƙwarai ba, amma duk dai ga hanyar Allah ake. Allah shi gafara baki ɗaya.
Amin malam.
To wannan duk babbar alama ce ta tashi alƙiyama. Wattu hidal maganamu a garamatan, a ɗauki abin da ba halal ba a ce halal ne. Wa zakatu magaraman, zakka ka bashe ta, mutum sai ya ɗauke ta kamar tara ce, bai dai iya bayawa sai ya ta dubara. Idan ka zo ga ƙaton gari kamar Giwa ko Huntuwa, wanda ka hidda zakkar da kowa sai ya santa, da wuya ya kai mutum bakwai, amma wanda ya mallaki kuɗin hidda zakka ba su da iyaka. Allah ba mu tuba. Wanda ke zowa a can shi a shugaban jama'a, ƙasƙantaccen su ga addini, ƙasƙantaccen su ga nasaba, ƙasƙantaccen su ga halaye, wal iyazu billahi, alama ce ta tashin alƙiyama. Wa aqar rajulu abahu, mutum ya ta gudun uwaye ne, bai masu da'a, bai san hanyar su, bai san ma a jingina su gare shi. Sai ga mutum ya ƙoƙari wa ya canza takarda ta shi dan wane, shi dan wane, ga mahaifi ne, babu alherin da ya wannan. Ranar alkiyama Allah zai tona asiri, ya ce kowa ku kira shi da sunan uba ne, a ce wani dan wane, wani uhu li abaihim, kowa ku kira shi da uba ne. Dan wanda ka gudun uba ne, ran ne ya canza uban, ko ran ne ya shige ƙasa. To uwaye su a alfaharin kowa. To za mu zo ga na ƙarshe, kasaratu sharahi, yawan kwaɗai. Kowa bai son ya tsaya ga inda yake, kowa son ya kai ya wuce wanda yake. Ya fi samu abin da ya na uwaye, ya fi samu na tsararraki.
Allahu Akbar. Allahu
Mutum ya wuce uwaye, ya wuce tsararraki, ya wuce kowa da irin matsayi na duniya, amma kullum dai son gaba ka wahala ɗaya kai ta yi. To wannan babbar alama ce ta tashin alƙiyama. Allah ya muna afuwa.
Amin malam. Amin malam.
Wato hizal qur'anu, a riƙe alƙur'anin mazamira, abin rera waƙa don a ji daɗi. Wannan mu a haka nan don mun hisa ƴaƴanmu sai kowa ƙwarewa ga irin wannan nau'i na karatu. Ina tuna wani aboki na an kawo shi, an ce son aka su zama alƙalan musabaka. Yace ba ko makaranta ta yi ba, makaranta ta ba ta hidda alƙalan musabaka, tana da hidda gwani na alƙur'ani. To kowa zai karanta alƙur'ani ya yi da kyakkyawan niyya, ya fi ƙarfin ainihin banza da shi. Amma ba laihi ba ne mutum ya iyaka iko nai yana ƙoƙarin gyarawa, shaiɗan na ɓatawa.
To wannan shi ke nan bihamdillah haka rayuwar take. Amma ka yi kwanci duk wani shaidan ka zo ga zuciyarka haka za shi, to ka zama mutumin banza. A'a, kai kana yaƙi, shi ma yana yaƙi, har inda an ka koma ga Allah. To wannan shi ne rayuwar mumini. To wanzu Allah alaihi salatu wasalam ya ce idan kiyama ta zaka za a cimma hasfu da masu. Hasfu bisa bayan ƙasa inda mutane suke zanne suna noma suna komi, a iske ya koma rami ba mai amfani da shi, ya koma haƙo, ya koma banza, ya koma babu. Wannan yana da yawa musamman cikin ƙasashen Europe da Asia. Mabi mashin basu abinda an basu canza halitta, canza halitta. Kan mu kashi nesa, yanzu muna rayuwa cikin Nijeriya da mutanen da suke maza Allah ya yi su, ga su maza, ga kowace irin halitta ta maza, amma sun koma an yi amfani da halittar su an maishe su mata. To wannan babbar alama ce ta cewa alƙiyama tana kusa. Ko ga tarihi ba ga cikin littafi, amma yanzu gashi ana yi. To wannan dai a gurguje abinda Huzaifa ibn al-Yamani ya anso ga manzon Allah ke da alaihi salatu wasalam, ya anso wa'azi 72, ga su mun karanta mafi yawa, wasu kuma mun tsallake saboda ma'anar bata bayyana ba. Allah ta'ala a alamun. To za mu je gaba cikin waɗancan manya-manyan alamomi, ƙila ba sai an duba takarda ba. Akwai cikin manya-manyan alamomin hitowar mahadi, bayyanan mahadi. Mahadi gaskiya ne. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce Allah zai kawo wani bawa wanda zai gyara duk duniya, suna ne Muhammadul Mahadi, sunan uwa ta yi Aminatu, sunan uba ne Abdullahi. Inda zai bayyana a nan Makka, wato harami gadda Ka'aba. Al'ummar da suka dace za su zo su mashi mubaya'a ya zama shugaban ƙasar duk duniya. To shi mahadi guda ne za a yi, al-mahadi al-muntaziru Abdullahi. To kuma shi mahadin nan gaskiya ne, imani da shi tabbataccen abu ne, saboda hadisi ne ya kai mutawatiri. Abinda a hadisi mutawatiri wanda gaskiya ta kai ka wata aya alqur'ani. To manzo Allah ya ce komi ya zama haka sai ya samu masu kwaikwayo ne zai yawa. Aƙalla ba a ƙasar ba, mahadin da an kai ya zuwa bisa bayan ƙasa kafin wancan tabbatacce ya yi 40 ko a ɗan bincike. Wata rana wani babban mutum sun rubuta takarda suna ce ma Shehu Usmanu, Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, mun tabbatar da kai an mahadi. Ya ce ni ba mahadi nake ba. Sai ya wallafa littafi mai suna Tambihul Ihwani min ad-da'a'il mahadiyyatil maw'udatu biha ahir zamani. A ciki yace mahadi fa Makka zai bayyana, ni ko ƙasa Hausa ne bayyana. Mahadi ƙasar Laraba za a haihe shi, ni ko Maratta aka haihe ni. Ba bai san Maratta ba, can ne ƙauyen Tawa. Mahaifin Shehu Usman tana can Maratta. Jama'a da yawa na zuwa suna ganowa don tarihi ko don neman albarka. Maratta a sunan wurin. Shehu Usman shi ya rubuta shi da kai ne. Sannan ce mahadi ga ilimi ya kai kawa Imam Maliki, ne ko mabiyin Imam Maliki ke. Sannan ce mahadi ga walitaka ya kai ga Shehu Abdulkadir Jilani, ni ko dan Kadiriya ne mabiyin Shehu Abdulkadir. Haka da ya tafaɗi. To shi ya kore kai ne zama mahadi, amma sauran mallamai ba su kore ba. Babban albishiri, babban albishiri, duk mafi yawan masu ce makansu mahadi ne, salihan bayi ne na ƙwarai masu aiki irin na mahadin, masu yin aiki irin na mahadin. Muhammadu bin Ahmad, Muhammadu Ahmad na Sudan, yadda Allah tabbata gare shi, ya yi aika da sun yi kama da aikin Mahadi Almuntazir da yawan gaske, kuma sun saba da Mahadi Almuntazir wato da yawan gaske.
Za mu cewa da Imamul Qurtubi ya ce a iri ne iri ne, Allahu ta'ala a alamu. To shi Mahadi gaskiya ne, in ya bayyana musulmi ƙwarai da za su bi shi. Akwai yan matsala cewa shi fa saboda karatu ne da yawa zai saba ma mafi yawan masu karatun da ya iske. Zai iya saba ma Hanafiya, ya saba ma Malikiya, ya saba ma Shafi'a, Hanafiya. Ko da shi imamu, to haka dai abin yake. Wato Mahadi gaskiya ne, Ubangiji Allah ya kawo mu da shi da alheri kuma ya sa muna cikin sadaukai ne. To lokaci bai ba, sauran minti 5, to shi kenan. Da Mahadi sai bayyana Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Bayyana Annabi Isa, Alkur'ani ya tabbatar da ita. Abin da ya shekaru na duniya 33, to sai ya dawo kuma ya ƙara wasu shekaru, ƙila kaza, ƙila an ce kaza. To in ya taka duk gaba ɗaya addinai za su koma addinin Musulunci. Zai dawo bisa ga addinin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, addinin Musulunci, shari'ar Musulunci, kuma akan ta zai rayu, akan ta zai ƙare. To ko da an ɗauke shi yana sama, ai ba a mutu a sama. Abinda Allah ya nuna, ɗan adam kan makoma ce ƙasa ƙasa take. Me Allah madaukakin sarki ya ce? Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Daga ƙasa mun ka halicce ku, a ciki za mu maishe ku, daga nan za a hidda ku wata rana in za a hisabi ranar alkiyama ta zaka. To Annabi Isa gaskiya ne, Allah ya ba mu albarka ta yi. Allah ya ba mu albarka ta yi. Allah ya ba mu albarka ta yi. Bihamdillahi, mafi yawan malama addinin Musulunci suna cike da girmama ga Annabi Isa, suna cike da girmama ga Annabi Musa, suna cike da girmamawa ga Annabi Haruna, suna cike da girmamawa ga duk annabawa. Kuma bihamdillahi akwai hukunce-hukunce da an tabbatattu, musamman wasu abubuwa da sun gudana wannan ƙasa sun sa hukunce-hukunce sun ƙaru, cewa duk wanda ya yi abin da ba daidai ba ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalamu ko sauran annabawa, kowane ne, hukunci za a zartar mashi wanda shari'a Allah ta tabbatar, imma na kashewa ko kuma abin da ulul amri sun ka gani. To muna hata a lura. Saboda haka nan wajibi ne mu san cewa shi Annabi Isa alaihi salatu wasalamu wato gaskiya ne zai bayyana, tabbataccen abu ne zai bayyana. Da daga bihil Qur'anu wa sunnatu Rasulillahi, Alqur'ani yayi bayani akan sabka Annabi Isa ƙwarai, kuma yayi bayani a sunnar manzon Allah ta yi bayani akan wato Annabi Isa alaihi salatu wasalamu zai dawo, kuma idan ya dawo zai dawo yana sahabin manzon Allah. Nukuda ta ƙarshe da nake son a riƙe, cewa Annabi Isa zai dawo yana sahabin manzon Allah, ba yana manzon Allah ba. Ya gama isar da manzanci ne, ya dawo zai zama cikin innuwar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. A cikin ta ne zai yi kira, a cikin ta ne za a bi shi, a cikin ta ne zai rayu har ya koma ga Allah. Sauran nukuda ta ƙarshe, wani gari zai rasu? Inda zai rasu a Madina, inda za a yi mai kabari a nan Madina, bayan ma'aiki alaihi salatu wasalamu kusa gare shi. Domin an san cewa Madina akwai abubuwan alhurma ciki manya-manya, mahi darajar su kabarin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalamu, sannan kabarin Abubakar da kabarin Umar, yadda Allah tabbata gare su. Ga wani ƙaulin har da kabarin Sayyida Fadima alaihi salamu. To na biyar, Annabi Isa alaihi salatu wasalamu, malamai sun ce nan ne za a mai kabari. To na faɗi cewa nan da za a mai kabari, ina za a samu wannan bayani? Ba dogon bayani ba ne. Ko ɗauko da La'ilul Hairati, ko ɗauko da La'ilul Hairati rubutun hannu, zai ga cewa Wannan wuri kabarin manzan Allah, wannan wuri kabarin Abubakar, wannan wuri kabarin Usmanu, wannan hili da an kabari an ce Annabi Isa za awa kabari a ciki. Saboda haka labarin Annabi Isa da labarin Mahadi wato abu ne wanda an mashhuri a cikin rayuwar musulmi. A sharaɗin sa'ati waɗanda duk mun ka faɗi 10 ɗin ga wannan Shehu Usmanu ya littahi a dauri ƙasar gasa nan ne ƙwarai. An yi littafai gari sau da huɗa irin mukandamiya irin wanda Shehu Usmanu ya yi shi ne mi wato tambihul umma ala qurbi hujubin sa'a. Sannan kuma irin wanda babban mallamin hadisi na duk duniyar ga Abul Fail Ahmad Wani ya wallafa, irin wanda Shehu Malam Muhammadu Mahi a ƙaunar wanda shi ma wallafa. To saboda haka nan a sharaɗu sa'ati karatu a kansu wajibi ne kuma tabbatacce ne, kuma wanda sanin alwala yake wajibi shi ma haka nan yake wajibi. Abul Fail Ahmad Gumari ya ce babbar alamar tashin alkiyama mancewa da sharaɗu sa'ati. Muna fata aje wannan kalma, babbar alamar tashin alkiyama da manzan Allah ya faɗi irin wanda Shehu Ahmadu Gumari Abul Fail ya faɗa shine mancewa ba a magana kan asharaɗu sa'ati. Shi sa duk mallamai da ka samu haƙiƙuna za ka same su gwannai a cikin bayanin asharaɗu sa'ati. Ba a fara manta da wannan abu ba sai wasu zamuna waɗanda an mutu ahirai. Ban ce cikin karance-karance mu na zamani akwai magana darasi kan asharaɗu sa'ati ba, musamman ni ban tuna wani a cikin digiri ko ina ce wannan fefa ta asharaɗu sa'ati ba, ni dai ban tuna ba ko in ce ban gani ba duk jami'o'in da zauna. To gashi ko sani ne wajibi ne ga kowane musulmi. Imanu al-imanu bi yawmil na'am al-imanu bil ahiri al-imanu bi yawmil ahiri bai cika sai mutum ya san asharatu sa'ati, asharatu sa'ati as-sugura wa asharatu sa'ati al-kubra. Ubangiji Allah ya tabbatar da imanin mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Muna godiya ga Allah ga wani babban albishiri. Babban albishiri shine ina ganin ai Shehu Malam kan Lego. Alhamdulillah, to duk hayya guda ake duk su ne malaman addini. To bai girma mataimakin gwamna, gashi Allah ya kawo muna ƙarshen wannan wa'azi da alhamdulillahi. Dama wa'azin nan da goyon bayan su ake yi ne, da jin irin wanda muke babatu an san akwai goyon bayan su, akwai amincewa su. Assalamu alaikum warahmatullahi.